To, wato matsalar tsaro ba Katsina kai ta addaba ba. Ƙasar nan ce baki ɗaya, musamman kuma mu a nan wannan yankin na arewa maso yamma. Kuma shi yasa kullum nake cewa, kuma ba zan gaji da faɗi ba, tun muna gwamnati na faɗi, na bada a rubuce, kuma duk inda ake zuwa a faɗa na faɗa cewa gwamnati ita ta jiha, ita gwamnati ta jiha ba ka da ke iya maganin tsaron ita kadai. Bai yiwa. Don akwai abubuwa da dama da ba huruminta bane ba ta iya yi. Babban makasudin matsalar tsaro ne tana hannun gwamnatin tarayya. Mun faɗi wannan. Ita ke da sojoji, ita ke da 'yan sanda, ita ke da sauran jami'an tsaro, ita ke da ikon hulɗa da jirgin sama, ita ke iya sayo makaman da jiha ba ta iya saye. Ka gane? Kuma dole ne, kamar yadda muke faɗi, duka gwamnonin nan sai sun haɗu, sun yadda su yi abu ɗaya a lokaci ɗaya ne za a samu nasarar wannan maganin tsaron nan. Ban ga abin da zai hana, kuma ban san tsarin ba na yanzu ko an canja. A da dai na san gwamnan Katsina shine shugaban kwamiti na gwamnonin arewa maso yamma wanda suka ƙunshi Jigawa, Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi. Gwamnan Katsina shine shugabansu. Ban sani har yanzu ko na yanzu shine. Wannan kullum kamar abin da nake faɗi. Yanzu misali an ɗauki wa'annan, shin za su iya shiga daji su kaɗai babu sojoji? Za su iya shiga daji su yi aiki don ba tare da haɗin kan masu jirgin sama ba? Ko mutum nawa ne aka ɗauka? Mutanen dajin nan ka san adadin su? Ko makaman da aka ba wannan ko kusa bai kai inganci da ƙarfin na mutanen da ke dajin nan ba. Harsasan da za a ba su bai kusa da wannan mutanen suke da shi ba a daji, suna da shi buhunna, buhunna, buhunna. Saboda haka na fahimci damuwar gwamnan jihar Katsina, kuma ƙoƙarin da yake yi ɗin na yadda zai a iya samun sauƙi, amma ba za a yaƙi abun ya kawo ƙarshe ba idan ba sun haɗa kansu ba. Yanzu misali wannan tsarin da ya yi, da a ce gwamnan Zamfara ya da ya yi, na Kaduna ya yi, na Sokoto ya yi, su ma shigo da na Niger, nan kuma su nemi haɗin kan jamhuriyar Niger, duk da dai akwai wannan matsalai, to shine za a iya samun nasara. Kuma ya kasance sojoji na Najeriya da 'yan sanda da duk waɗanda yake da ikon shiga daji su shiga dajin. Mutanen nan ba a fi shiga daji. Duk wannan abin da kake gani ba a shiga kilomita 2 ko 3 cikin dajin nan. Iyaka abubuwan da ake bakin kwalta ake yin su. Kuma ga jiragen sama. Mutanen nan ba wani abu ne na faɗa. In muni na jirgin masu yaƙi na gani, mun gani daga sama za ka ga mutum mace tana daka. Ba wani daji ne mai wani wahalar shiga ba. Amma ba a yi tsarin ba ne ba. Idan misali mai girma gwamna yadda cewa za a yi wannan, ya kira gwmnonin nan, kai, ku zo mu yi tsari na wata 3 daga nan zuwa Disamba ko ma Januwari, mu tsara abubuwan da za mu yi, mu kira jami'an sojoji, duk gudunmuwa da taimakon da kuke so mu baku wanda ana basu, za mu baku, amma ku zo mana tsari na wata 3 kuma a lokaci ɗaya. Sannan mu ga matsayinmu na shugabanni na siyasa, wane dokoki ko kuma da tsari kuke so mu fito da shi na gwamnati wanda ta misali suna iya cewa to dukkaninmu mu yarda cewa a lokacin da za a yi wannan hidiman mu sa a ɗauke layukan waya. Dukkan su su yarda cewa mu sa a daina sai da mai a gidajen mai na bakin abin da musamman a jarka da irin wanda da mutane ya shiga daji. Dukkanin su yarda cewa kasuwannin da suke bakin gari a hana su ci misali. Sannan kuma su yadda cewa to za a fara abin nan sanda Katsina za ta yunkura ta shiga daji, Sokoto ma ta yunkuro, Zamfara ta yunkuro, nan Kaduna ɓangaren Birnin Gwari ta yunkuro, sannan ɓangaren Niger can tsakaninsu da Kaduna da Kebbi su ma su yunkuro. Sannan a sa shugabannin jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya su zo su shiga daji, ga na sama na ba su ɗauki. Ka ce mun daga nan zuwa Disamba ba za a gama wannan aikin ba. Mutanen nan su nawa ne ko kuma daga ina suke? Kuma yanzu haka idan ka je ofishin sojoji na sama na wurin, wala dukkan mutanen nan za ka iya ganin ta kwamfuta inda gidajensu suke. Amma saboda Allah, Wani babba daga cikin mutanen na waɗanda suke wannan aikin, wa ka taɓa jin an kama, wa ka je an kashe? Ina ba ka gane, wannan wani abu ne wanda yake sai sun haɗa kai za su yi. Ko nawa ne za su kashe zuwa da maƙudan kuɗin da jihar Katsina kashe, idan da haɗa kan suka yi ba za su kashe rabin su ba ma. A ce Katsina za ta yi, Zamfara za ta yi, Sokoto za ta yi, na za ta yi, me za su bada? Tallafi za su ba sojojin. A lokacin da muke ba su kuɗin abinci, kuɗin mai, kuɗin gyaran mota, kuɗin allowances na dare na da suke kwana, gwamnatin jiha ke ba su, kuma yanzu ita ɗin ke ba su. To amma ka ɗauki mutum ka kai shi wanda shi yan bindigar shi bata kai ta wancan ba, babur ɗin da ka ba shi bai kai na wancan ba, inda zai iya shiga ba kwana su ba za su iya abin nan ba. Su amfanin wa'annan tunda 'yan can ne sun san wurin, to sanda za a shiga daji tare da jami'an tsaro su zama kamar su ne idanunsu.
Duk irin wa'annan abubuwan da ka lissafa, Dakta, kusan in ce in ban manta ba kun yi irin wannan tsare-tsaren lokacin da kuna gwamnati, amma kusan za a ce haƙa ba ta cimma ruwa ba. Ina aka samu?
A ba a ba da haɗin kai ba ne ba. Wannan karo biyu muka yi. Farko tun muna Kaduna, muna ƙarƙashin GOC na Kaduna. Da aka zo aka haɗu, gwamnan nan shawarar da muka ba da aka ɗauka aka tara gwamnoni har da na Kano ma a lokacin. Amma ina tabbatar maka wallahi ba zan faɗi suna ba, akwai gwamnan da ya ce lokacin ma miliyan 200 aka ce za a ba da gudunma, Katsina kaɗai ta biya, sai Kaduna ta ba da rabi, a ta biya ita ma, sai Zamfara ta ba da rabi ita ma, an ce sai da shugaban ƙasa ya ma gwamnan Zamfara magana. Amma akwai gwamnan da ya ce shi in ya ba da kuɗin nan ai ya san gwamnan Kaduna za a taimaka, shi ba zai ba a lokacin wallahi. Ka gane? Aka zo aka yi sojojin nan lokacin ma da gaske suke, musamman na GOC ɗin da kuma shugaban mai kula da jiragen sama. Amma me ya faru da ƙarshe? Tunda su cewa ake gwamnatoci su ba da kuɗin, daga baya gwamnati tarayya za ta biya. Da ƙarshe wallahi dole suka wuri suka watsar. Da muka taho a nan wurin muka ce ma gwamna kada ya fushi, ya kira sauran gwamnonin nan mu zo mu yi wasu abubuwa waɗanda suka ga mana na dole, musamman waɗanda suka yi da mai sasanci da su, mai sasanci da su, kuma a ɗauki matakai kamar irin wanda na faɗi, a rufe kasuwa, ai wane ne wane ne. Akwai gwamnan da ya ce shi ko ba yarda ba zai wannan ba, ba ma ɗaya ba, akalla gwamnoni biyu, ɗaya ma na kusa kusa da mu. Daga inda ko ba mu ba, in mun kora su nan can za su je su ɓoye, in an kora su can za su je su ɓoye. Sai daga baya da abin ta kashe samu wadannan sai da muka sasanci tun daga 2017 zuwa 2019, ai nan ƙasa an daina wannan abu a nan jihar Katsina, an daina. Amma sai daga baya da suka bi duk waɗanda suka yadda aka yi sasancin da su, ɗaya bayan ɗaya mutane suka bi su suka kashe 'yan daji ɗin nan. Kuma sau da wasu gwamnonin, musamman makwabtanmu na kurkusa, ba su yarda da wannan tsarin ba, abin ya zo lalace. To kaga babban matsalar shine yanzu dai abin nan an san ya kai matsayin da dole kowa ya zo a haɗa haɗa kai. Gwamnonin nan a manta da magana wannan wancan jam'iyya ke, wannan wancan jam'iyya ke, maganar tsaro ya kamata a fidda maganar siyasa a cikinta. Maganar halin yunwa da abin da ya shafi al'umma. Tsaron nan daga kuma yana so mu gane wani hatsari da mutanen mu kila ba su fahimta ba. Wato wannan abubuwan da ake wallahi lalata arewa ce aka zo kawai a yi. Muhimman al'amura na rayuwar mu arewa su ne ilimi, aikin gona wato gona da kiwo da kasuwanci. To yanzu dai ilimin duk inda aka ce maka ana karantu a makarantun primary school da ke wa'annan yankin, ƙarya ake. Na secondary school ɗin su ma tun da aka fara ɗauke-ɗauke 'ya'yan mutane a secondary school, tun da aka fara na kankare na ne, da yawa mutane da ba sun daina zuwa makaranta, sun daina kai su makaranta, musamman makarantun da suke wannan yankin. Su ma in aka ce maka ana tabbatar da ana karatu, labari ne. To yanzu an tafi ma jami'a din, yanzu ta kai ga ilimi na jami'a ake so a lalata, ana ɗaukar musamman mata. Arewa ce ake so a lalata, mu zaman ba mu iya noman, ba mu iya kiwon, ba mu iya kasuwancin, ba mu karatun. Kuma ga yawan iyali, mu muka fi kowa yawan iyali. Nan ne za ga mutum ɗaya da mata huɗu da 'ya'ya 20, 30. Ka akwai mutum ɗaya da sun wallahi 'ya'yan 84. To ka gaya mani, Idan babu ilimi, babu noma da kiwo, babu sana'a, me za mu ta haifa? Fitina. Suna da ba da haɗin kai ƙwarai da gaske. Kuma lokacin da muna abubuwan mun yi taron da su, kuma wallahi sun ma fi mu zumma da ƙwazon tabbatar da cewa na an yi abun nan. Sannan sauran jami'an tsaro yana ba su shiga daji, musamman irin customs da immigration, matsalar shigowa da bindigogin nan da makaman nan, musamman da harsashi, ta hanyar ake shigo da su. Su amfani da DSS, wato wannan jami'an tsaro da na su samu haɗin kai a ringa ƙoƙari ana gane wa ke shigowa da su. Aka ba makamin da ake kera cikin dajin nan, ba harsashi da ake kera cikin dajin nan, shigo da shi ake ta hanyoyin mu nan wurin. Kuma ina so a hattara da magana sasanci sasanci da ake. Duk sanda ka ji mutanen sun nemi a sasanci, to amfanin kansu ne suke nema. Ya Allah, suna so su shigo da kayayyakin da suka yi masu wahalar shigowa, bindigogi da harsasai. Kuma suna so dabbobinsu lokacin fita su fita rani yayi, su fitar da su su tafi domin su kai su kiwo. Ko akwai mutanensu da aka kama aka tsare da suke son a sako musu. Sannan za su ba da sharaɗin gwamnati ringa ba su wani abu, suna ba yaran da suna allowances. Wallahi da su suke amfani suna sai makamai. Mun yi mun ga illar wani al'amarin. Kuma sai da kai gani an kira ni har DSS ta Abuja akan ana zargin lokacin gwamnatinmu muna ba wa'annan mutanen kuɗi suna sayan makami. Muka nuna musu yadda aka yi abubuwa da tsarin da aka zo musu, amma muka fahimci cewa mutanen nan ba da gaske suke ba. Sun ɗauki Ƙur'ani, sun yi alwala, sun rantse, sun ce ba su ƙara abin nan, suna barin gidan gwamnati sun koma daji sun ɗauki makami. Saboda ka ya kamata a yi hattara, kuma a ɗauki hankali ma me zai baka. Yau in mutane sun ce sun bari, me za su yi? Wani yana mutum 300 ƙarƙashin shi, wani 200, wani 100, kuma dukkanin suna da bindigogi. Da can suke ma da tsarin da shugaba shi kaɗai ke da bindigogi, sai in za a tafi aiki a rarraba. To wannan ne suke da iko a kansu. To yanzu ko koma yana da bindiga, shugabannin ma tsoron yaran nasu suke, don suna iya kashe su da yawa. Aika abin nan, Buhari daji ba yaran shi kashe shi ba, da haka suke yi. Saboda ka ya kamata a tashen ma abin nan da gaske. Kuma ku gane, da hanyar Jibe zuwa Gusau ce kaɗai ba a bi, ta kai ga yanzu ba abin Jibe zuwa Batsari, ta kai ga yanzu ba abin Batsari zuwa Runka zuwa Safana, ta kai ga ba abin hanyar Shemi, ta kai ga nan wurin an tafo hanyar Katsina zuwa Jibiya tana zuwa. Shin ba mu ganin mutanen nan wani mataki ne aka ɗauka a hankali hankali, kamar da Boko Haram ta yi a arewa maso gabas, cewa a hankali hankali su mamaye wurin nan? Kuma yanzu na tabbatar maka a dazuzzuka ma suke iko, suke mulki. Noma wannan in za a yi musu noma, wallahi matasan mu suke tara. Ko kwanan nan wasu zo daga garinmu suke gami cewa a ran nan a nema wani daga cikin su noma ne, mutum 150 ya kai gonakin shi a Mazuran. Kuma iyaka in an gama noman nan, in kama ya sa ya ce muku sannan na gode, ba ko ruwan sha ba su ba su. In kaga shanun huɗa nasu ne. To ana nema fa a lalata ƙasar nan ne. Saboda ka a yanzu sai in ga ba mu da wani abin da ya kamata a mai da hankali a fuskanta irin wannan. Kuma tsakani da Allah, sai gwamnatin tarayya ta nuna da gaske take. Sojoji na sama da na ƙasa da sauran jami'an tsaro, wallahi ba su iya barin abin nan hannun gwamnatin jiha a ce a yi nasara, bai yiwa. Sai sun zo sun shiga daji. Yaƙi daji ake shiga, ba bakin kwalta ake yin shi ba. Ga jiragen sama, an ce har masu aikin dare an kawo, to me ake jira? Saboda gwamnati ta nan kwamitin da suke da shi ya kira gwamnonin nan su zauna, in ma za ta kama zo su yi mitin na kwana 2, su tabbatar da cewa sun fitar da tsari kuma su samu haɗin gwamnatin tarayya. Amma mutum ɗaya, gwamnan na jiha shi kaɗai, wala ba zai iya maganin wannan ba.